إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci bayan wani Asabat, Asabar 19 kenan ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1442, daidai da 5 ga watan 12 shekara ta 2020 miladiya. Kamar yadda muka saba a wannan dare muna karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa a wannan wuri. Muna cikin suratul Nisa, mun kwana aya ta 170 daidai, kuma mai ta 71 din. Mun gama aya nan dogon nan, ita an fara ne ko? Da za mu sake ɗauko ta daga fari insha Allah. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, aya ta 171 suratul Nisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة. انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد. سبحانه أن يكون له ولد. له ما في السماوات وما في الأرض. وكفى بالله وكيلا.
Allah ya kira ahlul kitab, ya ahlul kitab, ya ku ahlul kitab, wato Yahudu wan Nasara, la taghlu fi dinikum, kada ku wuce iyaka a cikin sha'anin addinin, kada ku ɗauki wani matsayi ku ba wani wanda Allah bai bashi ba. Wala taqulu ala Allahi illa al-haq, kuma kada ku faɗi komai ga Allah sai gaskiya. Game da la taghlu fi dinikum, yana magana ne akan al-ghulu, wuce iyaka cikin al'amarin addini, kuma bayani ya gabata akan shi wancan sati da ya gabata. Wala taqulu ala Allahi illa al-haq, kan ku faɗi komai ga Allah sai na gaskiya. Ma'ana Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah yake cewa la tasifuhu bima yastahilu ittisafuhu bihi, kada ku siffanta Allah da abinda yake samsam bai dace a siffanta Allah da shi ba. Min al-hulul, kamar al-hulul, a ce Allah na sauka ga jikin wani ya rikide ya koma shi. Wannan mummunar aƙida ce da aka samo daga su ahlul kitab, wadda ta yana so akwai wasu cikin addinin musulunci da suka ɗauki wannan aƙida da sunan musulunci.
Kuma abin ya faru ne cikin canzawa da sha'anin sufanci ya shiga. Wayanda suke sufaye akwai su ma sun kasu kashi biyu: akwai gullatu sufiya, akwai mu'tadilun. Akwai yan wuce gona da iri a cikin sha'anin sufanci, akwai kuma madaidaita wayanda ba su wuce gona da iri. Illa sun ɗauki sufancinsu shine a koma ga Allah, a gyara rayuwa, a kauce masharholiyar duniya. Wannan shine asalin sufanci ga wanda suka fara shi a cikin sha'anin addinin musulunci. To amma sai wayansu suka shigo a ciki ta wannan hanya don su ɓata addinin musulunci, suka shigo da miyagun abubuwa da zindiƙanci, suka haifar da mutum yana iya zama Allah ma gaba ɗaya. Ya ce Allah ya shiga cikin shi, ko shi ma ya zama Allah, ko kuma komi ma Allah. A ce ya yi hululi ko kuma al-ittihad, wannan tafsir Ibn Kasir, ko kuma haɗewa, a ce Allah ya haɗe da bawan shi, kamar yadda wani ke cewa wa fi fana'i wa fi fana'i wa fi wa fana'i wajadtu anta. A cikin narkewata, a cikin narkewata, a cikin narkewata, a cikin narkewata, sai na samu kaina na zama kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadha qawlun ala Allah bima laysa bihaqq wa kadhibun ala Allah. Wannan yi ma Allah ƙarya ne, a ce Allah ya garwaye da wani bawa. Saboda haka shine Hafiz Ibn Kasir ya ce ma'ana wala taqulu ala Allah illa al-haq. Ya ku ahlal kitab, kan ku faɗi komi ɓangaren Allah sai na gaskiya. Kamar yadda ya ce musu la taghlu fi dinikum, kada ku yi guluwi cikin addinin, ko ga Allah ko ga manzansa ko ga wani bawa cikin bayan Allah. Wala taqulu ala Allah illa al-haq. Shi Allah kada ku faɗa mai komi sai gaskiya. Kada ku ce yayi hululi ko wani yayi hululi gare shi, kada ku ce yayi ittihadi da wani. Wacce khazis sahibati wal walad, ko kuma cewa yana da mata ko yana da ni da. Allah ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai da mata, mattakhadha Allahu sahibatan, mattakhadha sahibatan wala walada, bai da mata, bai da da. Yace anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Yaya zai zama yana da da alhali bai da mata? Don haka ko ina Allah ya kore ma kanshi wannan siffa. Wanda da ya ce ma Allah yana da ɗa ko yana da mata, ya yi ma Allah ƙarya. Shi ne ake ce ma alƙaulu ala Allah bi ghairi ilm, yi ma Allah ƙiran ƙarya babu ilimi. Bal nazzihuhu an jami'i zalik. Abinda ya kamata shine yau wajaba ku tsalkake Allah daga dukkan wayannan abubuwa, kada ku jingina ma Allah su. Innamal masih, shi fa Almasihu Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam, wannan badali ne daga shi wannan mubtada. Ita inna da adatu tawkidin wa nasbin, ma suka ce kafa. Almasihu sai zama mubtada, Isa ibn Maryam sai zama badalin minhu. So ina khabarul mubtada? Rasulullah, shi manzon Allah ne. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Kawai shi Almasihu Isa dan Maryam manzon Allah ne. Kamar yadda ya gabata hadisin da muka karanta ko satin da ya wuce, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito daga Umar dan Khattab, Allah ya daɗe shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadaruni kama adaratin nasara ibn Maryam fa inna ma ana abduhu. Kada ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda Kirista suka yi annabi Isa dan Maryam. Ni bawan Allah ne. To a wata ruwaya kuma da muka karanta ta Imam Ahmad, yake da wani ya zo ya ce ya khairana, ya ibn khairana, ya sayyidana wa ibn sayyidina. Sai manzo Allah ya ce ayyuhan nas alaikum bi qawlikum wala tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah azza wa jalla. Yace ana Muhammad ibn Abdullah, Abdullah wa rasuluhu, wallahi ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah azza wa jalla. Yace ku faɗi abin da ya kamata ku faɗa, kada ku wuce gona da iri. La yastahwiyannakum ash-shaytan, kada shaytan yayi wasa da hankali. Ana Muhammad bin Abdullah, ni sunana Muhammad dan Abdullah, Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah, manzon Allah. Ka ji magana ta yi daidai da maganar Allah. Wala taqulu ala Allah illa alhaq, innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. In aka ce mutum rasulullah, ya kai ƙarshe.
Gaskiya.
Ya kai koli.
Ƙwarai da
Balle rasulun da yake shugaban dukkan rasulu.
Na'am.
Saboda haka kada ku yi mai wani ƙarin da bai da amfani gare ku, bai da amfani gare shi.
Gaskiya.
Shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Duk yabon da ku yi mishi, ku bar shi a haka. Kada ku bashi matsayin Allah.
Na'am.
Kada ku bashi matsayin Allah.
Na'am.
Shi bai da siffa cikin siffofin Allah. Rasulullah wa kalimatuhu, kuma kalmar sace shi Annabi Isa, kalma ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, alqaha ila Maryam, wanda ya jefa ta zuwa ga Maryam lokacin da ya aiko mala'ika Jibril ko fatamassala laha basharan sawiya, ya hito mata namiji mutum, ya hito mata cikakken mutum. Ta nemi tsarin Allah da gare shi. Ya ce ainihin ɗan saƙon Allah ne ya aiko ne in miki bishara da samun ɗa. Ta ce ya za a iya samu ɗa alhali namiji bai taɓa ni, bai shafe ni ba? Ya ce haka Allah ya hukunta. Saboda haka sai ya busa a gefen riganta, a wuyan riganta ya busa kamar iska, sai kawai abin ya tafi, iska ya tafi ya shiga cikin cikinta ko ya shiga cikin farjinta, ya kai cikin cikinta. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kalimatuhu, kuma kalmar sace alqaha ila Maryam, da ya jefa ta zuwa ga Maryam. Idan ka je suratu Ali Imran, Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Allah ya ce inna masala Isa inda Allah, lalle misalin Annabi Isa a wurin Allah wajen halitta shi ka masali Adam, kamar halittar Annabi Adam.
Na'am. Na'am.
Khalaqahu min turab, shi Annabi Adam Allah ya halicce shi daga ƙasa ne, ya kera shi. Thumma qala lahu, sannan ya ce masa kun, ka zama mutum, daga ka canza daga ƙasa ka koma mutum, da tsoka da ruwa da jini da menene da menene, duk abubuwan da ke cikin ƙasa Allah ya cikin jikin shi. Fa yakun, sai ci gaba da kasancewa ya zama mutum cikakke.
Na'am.
To haka shi ma Annabi Isa haka Allah ya halicce shi.
Na'am.
Allah ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, ay wallati ahsanat.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وبنها آية للعالمين.
Haka Allah ya faɗa a suratul Anbiya.
Na'am.
Wallati ahsanat farjaha, wannan da ta kiyaye farjinta daga zina kun ba ta yi aure ba.
Na'am. Allahu akbar.
Fa nafakhna fiha, Allah ya ce sai muka yi busa a cikinta. Me muka busa? Min ruhina, daga ruhinmu.
Na'am.
To kaga nan busan a ina aka yi shi? Fiha, a cikinta, cikin jikinta kenan. Anan bai keɓance wani wuri ba a cikin jikinta. To amma in ka je can suratul Tahrim ko me Allah ya ce?
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Allah ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Ka sai ce wallati, bai hito da sunanta ba, amma nan sai ya hito da sunanta. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Allah ya buga misali da wata mace cikin wanda suka yi imani, ita ce Maryam wadda ta kiyaye farjinta daga mi? Daga zina ko yin aure, babu ko ɗaya. Fa nafakhna, sai muka yi busa, fihi, a cikin shi. Damirin zai koma ina? Zuwa ga farjiha. Don aka busan ta kai zuwa ga farjinta kenan. Wannan busan da aka yi shiga cikin farjinta sai ya tafi cikin cikinta sai ya zama ɗa. Allah ya ce ma wannan busan kun, Isa fa kana Isa. Wannan busan ta zama ɗa, Isa kuma sai zama ɗan. Ba maganan a haɗa maniyin namiji da mace, babu namiji, ita kaɗai ce. Busan kawai yayi da izinin Allah sai zama ɗa kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To saboda haka shine ne ce wa kalimatuhu, ita ce kalmarsa. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Dama Allah duk abin da yake son yana da wannan kalma, ya ce kun fayakun. To shi ma Annabi Adam babu macen babu namijin, ƙasa aka kera, aka tura, aka cura ta, an ka ɗebo ƙasa kala-kala a cikin ƙasashen duniya, aka garwaye, aka kwaba, aka jika ta jika sosai sai da ta yi wari, ta haɗu irin yadda za a yi gini na musamman. Shi kenan sai aka gina shi, ya yi kwanaki haka nan ya bushe, ya zama kasko, har idan an kwankwasa yana kwan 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 kwan. Radda Allah yake son ya zama Adam sai zama mutum, ya ce masa kun, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Don haka in kuna mamakin Annabi Isa, yaya za a samu mutum babu namiji, ga mace ba namiji? To sai Allah ya ce kamar sale Adam, shi Annabi Adam babu mace ba namijin aka yi shi. Da mamaki ba sai koma can ba, ai sai kallo ya koma sama. Shago ya ɗauki me ɗara kuma ko ya ɗauki giwa. To saboda haka wannan ikon Allah ne, abinda yake nuna wa ikon Allah ne. Allah na nuna mana yana iya halittar mutum kowane abu ba tare da irin yadda aka saba gani ba. Sannan kuma ga ita Hawwa'u, mata Annabi Adam, ita kuma sai ya ɗebi haƙarƙarin shi a wazar shi ta hagu na kwasashiya, sai ya hitar da ita matar shi Hawwa'u, sai ka ta zo mutum, cikakkiyar mutum, cikakkiyar mace mai sifofin mace.
Da haƙarƙari.
Haƙarƙarin nan na hagu a waza. In baka san haƙarƙari ba. An fahimta ko? To shikenan, nan kuma ga mutum an halicce shi daga namiji ba mace. Kaga ya aka yi namiji kuma ya haihu? Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha.
Allahu akbar.
Nafsin wahida, Annabi Adam khalaqa minha zawjaha, matar shi Annabi, matar shi Hawwa. To saboda haka kalmar Allah tana nan koyo shi. Shi Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu, kuma kalmar sace alqaha, ya jefa ta. Jama'a, me kalmar nan? Kun. Shikenan, ita ce alkafu wan nun, ita ce ya jefa zuwa ga Maryam, sai ta samu da. Ita ma tana ta mamaki, har ta ce ya laita ni mitu qabla hada wa kuntu nisiyan ko nasiyan mansiya.
Tana da gaskiya ma.
Ta ce kai ce ina ma a ce na mutu kafin yau, amince da ni ba labari na, saboda tsoron magana a ce a faɗi magana ta kasa ansa. Ina kika samo shi? Sai da ku suka tambaya ya aka yi. Fa asharat ilayhi, ta yi nuni gashi nan ku tambaye shi. Sai Allah ya taimake ta, ya ba ta kariya, ya ce ya kama magana da kanshi, inni Abdullah atani alkitab waj'alani nabiyya, har zuwa ƙarshe. Wa ruhun min, kuma shi Annabi Isa Almasihu ɗin nan ruhi ne daga Allah, wato ma'ana rayuwa ce daga Allah, Allah ne ya bayar da ita, Allah ya samar da ita. Min ɗin nan aka ce ibtida'iyya ce, ba tab'idiyya ba ce, ba ta sashi ba ce a ce wai wani ɓangare ne na Allah, kamar yadda su Kiristoci suke fasara wannan aya, su ce ai cikin Qur'anin kuma akwai abin da ke nuna Annabi Isa wani yanki ne daga Allah, juz'un minhu, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Wannan ba zama alqawlu ala Allah, yi ma Allah ƙarya. Saboda haka ruhun minhu ne. An taɓa samun muhawara tsakanin wani likita da wani kirista da ke aiki ƙarƙashinsa. Likita shi musulmi ne, sai shi kirista yake cewa ai cikin littafin kuma akwai abin da ke nuna cewa Almasihu wani juz'i ne, yanki ne na Allah. Sai ce ina? Sai.
Sai Allah ya ce wa innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Allah ya ce wa ruhun minhu. Gashi ka ya ce minhu, da gare shi, wani ɓangare ne, wai shi ma'anar shi wani ɓangare ne na Allah. Sai ce to Allah ya ce wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه.
Inna fi dhalika ayatin liqaumin yatafakkarun. Ko Allah ya ce wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi. Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai duka da abin da ke cikin ƙasa, Allah ya hore muku. Sai ya ce jami'an, dukkan su, minhu, da gare shi ne.
Shikenan.
Ya ce kenan duk halittun sama da ƙasa duk yankin Allah ne. Inda ka ce wancan wa ruhun minhu wa wani ɓangare ne na Allah, kenan ma fi samawati ma fil ardi jami'an minhu, duka da gare shi ne kenan. Ya ce to lalle akwai magana. Ashe ba da an ga min zai zama wani balli ne aka ballo ba, amma ana nufin da gare shi. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
Min Allah.
Duk abin da ke gare ku na ni'ima daga Allah ne. Shikenan sai ka ce Allah ne aka ballo. In an ga ruwan sama a ce ballowa aka yi daga Allah. In an ga tsiri, ballowa daga Allah. In an baka haihuwa ba ni'ima bace? Ina ka samu da daga wa? Min Allah, daga Allah ne. Saboda haka ba haka ake nufi ba. Ana nufin ni'ima ce, baiwa ce, halitta ce daga Allah. Kuma dukkan mu ai kowa ruhun min Allah.
Gaskiya.
Kowan mu ai kowa ruhi ne daga Allah. Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
A je mu je wancan hadisi, inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayunfakhu fihi ar-ruh.
مثل Akrama.
Kowanne ana hada halittarsa cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana digon mani, sannan ya zama tsoka, ai jini ko saren jini kwana 40, sannan ya zama ne tsoka kwana 40, sannan kuma yursalu ilaihi malak, a aiko mai da mala'ika. Wane ne aka aika ma Maryam da ruhi na Annabi Isa?
Mala'ika.
Mala'ika ne, Jibril alaihi salatu wassalam. Ashe har da kai mai magana, da kai mai sauraro, da kai mai jayayya, kai ma sai da aka turo mala'ika cikin cikin mahaifiyarka, ya shiga cikin cikin kuma ya busa wa ruhun min. Dan ruwaya ta nuna cewa yana zuwa cikin mahaifar, yana zuwa ya busa ran. Bayan an kammala halitta sai an zo da ran daga Allah. Daga ina yake zuwa da shi? Daga Allah. Shi ya ba da shi a kai maka. Kana can tsoka ta zama hannu da ƙafa da kai da komi, amma babu rai. Sai mala'ika ya zo ya shiga ya busa ran, sannan ya ce Allah, namiji za a yi ko mace? Ya ce namiji ko ya ce mace, sai ya tsara shi siffar namijin ko mace, mai arziki ko talaka. Ya ce ka rubuta talaka ko mai arziki, dan wuta ko dan aljanna, ya ce rubuta dan aljanna.
Allahu akbar.
A juyo a yi gwara a dawo ne, ko kuma Allah ya kiyaye a rubuta dan wuta.
Allah ya kiyaye.
To komi sai Allah ya ce yayi kaza, yayi kaza, sai an gama. Kana can kana bacci, ita ma tana can tana bacci, ko kuna hidimomin ku. Saboda haka kowanne ruhi ne daga Allah, amma shi na nashi ruhi ya bambanta na namu, dan shi ba ta hanyar jima'i da maniyyi aka samar da shi.
Gaskiya.
Mu kuma aka samar da mu haka. Ita ko Hawa ita ma ba da jima'i ba ne, haka kawai aka ɗibi haka karin aka yi shi. Shi ko Annabi Adam ƙasa ce kawai aka kwaba aka yi shi.
Na'am.
Saboda haka duk abin da kake mamaki akwai wanda ya yi shi mamaki.
Gaskiya ne.
Wa ruhun min, kuma ruhi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce fa aminu billahi wa rusulihi. To ku yi imani da Allah da manzanninsa, ma'ana dukkan manzanni ku yadda da su. Kada ku ɗauki wani ɓangare ku bashi matsayi na daban wanda kuka ga dama, wani kuma ku watsar da shi, wanda suka yi ga Annabi Isa suka mai da shi Allah. Wala taqulu salasa, kada ku ce Allah uku ne, kada ku ce haka. Wannan ma yana daga cikin alqawlu ala Allah, Yi ma Allah ƙarya, suka ce Allah da Almasih da Maryam. Allah Allah ne, Almasihu shi ma Allah ne, kuma suka ce ummuhu Maryam ita ma Allah ce. Allah nawa kenan?
Uku a bakin
Kaga Allah uku kenan can ga bakin su. To Allah ya ce kan ku ce haka, ma'ana ku ba faɗin haka. Iyaka dai nasiha, Allah ya musu nasiha, ya gaya musu komai, sai dai wanda bai son bai da rabon ganewa. Wala taqulu salasa, kada ku ce Allah guda uku ne. To sun ce ko ba su ce ba?
Sun ce.
To da aka saukar da ayan nan cikin Qur'ani sun bari?
Ba su bari ba.
Ba su bari ba. To za a zo ranar tashin kiyama, Allah zai tsaye da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, gashi ga su, sai Allah ya ce ma Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce ma mutanen nan naka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ilahaini, alloli biyu, min dunillahi, banda Allah. Yanzu nawa kenan Allah ya faɗi anan? A anta, kaga Annabi Isa, qulta lin nasi ittakhizuni, duk dai shine, wa ummiya, kaga biyu kenan. Kai kace su riƙe ka Allah da kai da mahaifiyarka ku zama Allah biyu min dunillah, banda Allah na gaskiya. Kaga nawa kenan? Kaga uku kenan. To shine wala taqulu thalatha, kada ku ce Allah uku ne. To sun ku faɗa. To akwai ran za a tuke su, gashi ga su, a tambaye shi me zai ce. Qala subhanaka.
وإذ قال عيسى ابن مريم، وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Yankan hujja ke. Kai kace musu sai haka, sai ce subhanak, alki ya tabbata gare ka ya Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqq, bai dacewa gare ni in faɗi abin da ba gaskiya ba. Kamar yadda ya ce musu wala taqulu ala Allahi illa al-haq. Annabi Isa bai yi wannan maganar da ba ta gaskiya ba. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqq, in kuntu qultuhu faqad alimta. Allah, in na faɗi ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, amma ni ban san abin da ke ɓoye a cikin rayuwarka ba ya Allah. Abin da ka ɓoye Allah ban sani ba, amma ka sani. Wato shi yana ƙara ƙoƙarin kare kanshi, amma yana hujja da ilimin Allah. Haka Allah yake ba haka Allah yake? Haka ne, Allah ya san bai faɗi ba, amma ya tambaye shi don me? Don ya kunyata wayannan da suka ce mishi wato Allah uku ne. Saboda haka ya ce Allah ka sani, in na faɗi ka sani, domin ka san abin da ka ɓoye ni ban sani ba. Ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsik wa anta allamul ghuyub. Allah kai ne masana abin da duke ɓoye. Innaka anta allamul, ko ba ka ba ne, ghuyub. Allah kai ka sa abin da yake ɓoye, Allah ni ban sani. Ma qultu lahum illa ma amartani bi, ban faɗa musu komai ba sai abin da ka umarce ni da shi. Shine mi? An ibudullaha, ku bauta wa Allah guda, rabbi mahalicina, wa rabbakum, kun mahalicin. Saboda haka har ya kai ƙarshe ya kare kanshi. To sai a dawo kenan a tambaye su, to ku ina hujjar ku? Duk ƙarshen hujjar su waye hujjar su?
Shine suka ce ya san komi, shine ke iya komi, Allah ya ban mai komi, ya kwashe zunubansu, ya zama mai ceto, zai kwashe zunubansu, zai kwashe sai kai su aljanna. Duk ƙarya sun tara iri iri, sun tara mutane a coci, duk sun gaya musu cewa ba matsala, ba matsala. Sai a zo gashi gasu an kure su, an kure su, ba a ma tambaye su ba, sai aka tambaye shi, kai kace haka? Yace a wallahi ni ban ce. To ku yanzu wa ya samu irin wayan nan ne da ke cewa ko annabi ya dawo ce su bar abin da suke na bid'a, ba za su bari ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai za a haɗu da shi in ma bai dawo ba, za a haɗu da shi, kuma kai ma ka san bai baka umarni kai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarni da irin wayannan abubuwa. Saboda haka ka bi manzon Allah yadda ya zo da sako daga Allah, ka zauna lafiya. A je lahira kuma ba za ka ji kunya ba.
Insha Allah.
Amma wallahi akwai kunya ga wanda ya kauce ma tsarin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan addini. Saboda haka wala taqulu salasa, Allah ya ce intahu, ku hanu, ku ba wannan abu, khairan lakum, ku yi abin da yake shine alheri gare ku, ko ya kasance ya kun khairan lakum, sai ya zama muku alheri. Intahu khairan lakum, khairan lakum, ko ku hanu sai ya zama muku wannan shine alkhairi a gare ku. Fa aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu salasa, intahu khairan lakum, innama Allahu ilahun wahid. Allah abin bauta, Allah na gaskiya guda ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala wanda ake bauta ma shine Allah guda ɗaya. Innama Allahu ilahun wahid. Allah abin bauta da gaskiya shine Allah abin bauta guda ɗaya. Subhanahu an yakuna lahu walad. Tsarki ya tabbata gare shi ga a ce yana da ɗa. Lam yalid wa lam yulad. Bai haifa ba, ba haife shi ba.
Gaskiya.
Saboda haka Allah ya wuce a ce yana da ɗa, domin duk wanda ke da ɗa to zai zo ya tsufa ya kasa, sai ɗan ya tallaba. To Allah bai kasa, da haka bai da buƙata ga ɗa, bai da buƙata ga mata. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, shike da duk abin da ke sama da ƙasa. In ma yana da bukatun masu taimaka mishi, to halittar da ke sama da ƙasa duk kayan shi. Balle me? Balle bai buƙata. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati matin. Allah shine mai wato mai yawan azurtawa kuma abuci ƙarfi mai tsananin ƙarfi. Saboda haka halittar sama da ƙasa duk mallakar shi ne, bayin shi ne, ba ɗiyan shi ba ne. Wa kafa billahi wakila. Kuma Allah ya isa ya zama wakili mai tsaro ga kowa, mai kariya ga kowa. Allah ka kare.
Amin.
Na'am.
Lokaci.
Ha? Lokaci yayi?
Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, ana nuna lokaci yayi, kuma insha Allah za mu fara nan.
Akramakallah.
Na'am.
A'a, magana a Allah na uku da kai bayani.
Na'am.
A'a, malam, mahi yawancin matasa.